Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mu ta yau da kullum, tashar mu ta Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri da muke tare da babban malaminmu, babanmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda muke yake tattauna da mu ko yake tunatar da mu dangane da maudu'in da ke da alaka da 'yan uwa mata ko 'yan mata, ta yadda za su samu sa'ada rayuwar duniya da lahira. Saboda mahimmancin wannan fi'a na mutane su ne mata, malam yake tunatar da mu akan cewa su gane mahimmancin su da suke da shi a nan duniya wurin tarbiyyantar da 'ya'ya da kuma yadda za su gyara rayuwarsu don su rabauta nan duniya da lahira. Wanda akramakumullah, muna muku marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zama na 18, akramakum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakumullahu, kun ɗauko bayanai dangane da abubuwan da suka shafi aure da kuma abubuwan da ake yi a cikin aure wanda ba su kamata ba. To akramakumullahu, la'alla za ku taɓo mana dangane da lokacin da aka ɗaura auren, za a kai amarya a can gidan mijinta. Akwai wasu abubuwan da ake yi na wasice-wasice da wasu abubuwa na ƙwarai, wasu abubuwa kuma sun saba ma addini. To la'alla za a tunatar da iwa dangane da wannan abubuwan.
Kafin a je can malam, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida.
Na'am.
Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kafin mu je can malam, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun yunkuru, suna da iko amma su daina aure domin su bauta ma Allah, don samu yarda Allah, su kauce duniya ma kwata-kwata don kasu shagala da yin aure. Mu koma jini fada. Sahabbai sun yunkuru saboda sun gaji turawa lokacin nasara suke kai.
Ƙwarai.
Su kuma gunsu fada zai iya rayu babu aure, amma shi haifansa aka yi a nan na hauka yake.
Ƙwarai.
In haife ka kana ibada, ka ce kai ba za ka haifa ba, to ba ka haifa ba, wannan ba ta haifa ba, ba ta haifa ba, sha waye gari waya ban kasa.
Gaskiya.
Kuma ana so mai da shi a jini.
Ƙwarai.
Shi sa nasara suna gina abin suna kan hauka.
Ƙwarai.
Shi sa Allah yake sun kallafa ma kansu amma ba su iya cika alkawarin ba. Suka gani yanzu fina-finansu na lalace al'umma na gabas yayi yamma yanzu. Sha doki fada yana cikin kayansa da mace fada kuma sha ga suna rungumar juna. Ma'ana sun gaji da addinin su, ana nuna abin da turawa suke nuna kenan, a nuna jama'a cewa fadawa ma sun lalace,
Ƙwarai. Subhanallah.
fada sun lalace, ba da su ne mutanen kirki ba, yanzu runguma suke. Duk fina-finan da ake kenan rushe.
Ƙwarai.
Kuma a can na gira akwai wanda ake sa shi sunansa Alhaji, wani arni a can kudu, shi sa dogon riga da kutura, can rungume in iska. Duk hanyar da za a lalace a jinin abin da turawa suke kuma lalace a kan ƙwaya da abin da ya shafi farji. Mu zama ban da wani amfani, mu da dabba ba bambanci. Kokarin da ake da fada sun kallafa ma kansu ba za a aure ba, Allah bai kallafa masu ba. Yanzu ka ce kai kana masallaci ka zama na Maryam, na Maryam duk da ba ta so Allah ya ba ta da.
Ƙwarai.
To kai kuma haifinka aka yi, ka ce ba za ka aura ba, shar ba zai yadda ba. Sai banzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da al'ummansa sai aure. Man ragiba an sunnati falaysa minni.
Ƙwarai.
Nafsu wannan lokacin da sahabbai kuma sun farka sun ce suna gan cewa su ta kiyam laili, wani ta azumi, wani ta ibada. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce na nema a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Alaihi salam.
in daina aure, am dandaka dandaka inda ake ma dabba don sha'awa ne tafi. Ya ce radda nabi sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Maz'un. Uthman bin Maz'un bawa Allah ne lokacin da ya mutu, matan gidan da aka Hadda su saboda shi mutum Madina ne, ya mutum Makka ne. Shi ya zo shi manzo Allah ya hadda su da mutum Ansar. Da ya mutu saboda tsoron Allah da ibada, shi matan gida tana ba da shaida kansa cewa dan aljanna. Manzo Allah ce karki faɗa wannan. Ki kana kyakkyawan shaidan kansa tsoron Allah Usman bin Maz'un. Amma da ya nema ya yi dandaka, manzo Allah ce la, ba za a yi ba, sunna ce. Saboda haka wanda suke da hali suke auren na suna da lafiya suna da komai za su halaka ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man ragib an sunnati falisa min ka aure in kana da iko. Don auren farko da ibada ne, na biyu suna manzo Allah, na uku kuma kare kai kuma da zuriya wanda za alfahari da shi kuma da mutunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka da shi kuma kwata-kwata shara bai kallafa maka ba, ko shekara na kake da shi. Don Abu Huraira ya ce ya Rasulallah inni rajul shabun, matashi ne ni, wa ana akhafu ala nafsi anata, ina tsoron yi zina, wala ajidu ma atazawwaj bihi nisa, amma ban da kuɗin zan yi aure. Abu Huraira ya kawo wannan jumlatain a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai matashi ne, ina tsoro kar yi zina. Wannan shafi matashiya da matashi, amma abin da zai yi auren kuma babu, ya za yi?
Ƙwarai.
Tambaya aka waje hama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fasakata anni, manzo Allah shi shiru. Abu Hurairah ce da na faɗa wannan, manzo Allah bai ce muku ba, ya shiru. Thumma qultu mithla zalika, shi na maimaita. Fasakata anni, shi shiru. Thumma qultu mis, na maimaita. Abu Hurairah ce na maimaita su uku. Fakara Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Hurairah jaffa alqalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alkalmi ya fi Allah ne kaddara maka wannan rayuwa, ka yi hankura Allah ya kawo. Jaffa alkalam an talaki, abin da ya same ka Allah ne kaddara maka, haka za a yi. Faqtasib ala zalika, ka nemo lada abin da Allah ya kaddara maka. Aurar da ko ka yi saɓani haka, an Allah ya kaddara maka. Ashe yanzu dan na tashi da safe na gan cewa na balaga kamar da matasan mu suke yi, ya balaga kuma kamar zai aure amma ba shi da abin yi. To abin da ake so yi, i ƙoƙari i nema, amma kare ce wai shi aure sau zai dogara da Allah, bakin da aka sage shi ba za a bar shi haka. Wannan tauhidin Bahaushe na ba zai ba a karwa kalla.
Malam Bahaushe, ƙwarai. Ƙwarai.
To wannan abin da manzo Allah ya ga Abu Hurairah, ashe in baka da shi cincini na Allah ya kaddara maka, tashi ka nema, zai fi maka alheri wanda ka yi yaƙin sunkuru kawai ka je ka aure ayi mutane baka da abin da zaka ciyar da shi. Kilahuma jini musulunci na duba wannan, wanda yake da shi aura, wanda ba shi da shi kaddara Allah ne ya hankura yi wannan. Waɗannan wannan ne muhimmi yanzu halin da muke ciki. Shi tambayan da ka yi na abin da ya shafi irin
Irin wasiyoyin da ake in za a kai amarya da wasu bidiyoyi.
farko da abubuwan da ake yi na kai amira shari'a, mun faɗa abin da ya halatta a shari'a ba musu a kai. To yanzu abin da ake yi lokacin kafin aka yi, sahabai in za a fito da amarya kai ta she su a ƙawata ko masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sha mata nasiha, ki ji tsoron Allah, ki yi biyayya, ki yi ya gurgudu, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Don ta tafi tana gan cewa za ta je gida ne, yar uwarta na musulmi, ga iyaye da dangi suna gan cewa ta je ta ji tsoron Allah, ta so mijinta, ta zama lafiya, su zama abin da ake so kenan. An nuna cewa komai ta je ta riƙe mijinta, ita ce da gidan, ta kula da gidan mijin, ita ce kaza, ita ce kaza, a koro mata matan salihai kafin a raka ta tafi.
Allahu akbar.
To abin da ake yanzu mara kyau shi ne samu tsofaffi wanda sun gama auren su, shayatin, shi a zo a zuga ta. Me amfanin in kin je kama kanki, kakki yadda, karki saki. Miji ba uba ba ne, ba abun goyo ba ne, ba dan goyo ba ne.
Ba ɗan goyo ba ne suke cewa.
Yarinya tana tafiya tana kuka ta kumbura. Duk hanyar da za a raba ta da miji tun farko rana an biya mata. In wawiya na an gama, in mahaukaciya na an gama. Ta tafi yaki za a je a yi a gidan,
Gaskiya.
za a je a yi yaki saboda gida ba abun goyo ba ne, ficinci fici namiji ba mutum ba ne, zai iya cuce ta.
Zai yi halaka. Shi sa in ana zaune yayin da namiji zai kara aure sha tuna wasiyan farko
Da aka yi.
cewa dama za a cuce ta, za a kara mata miji. Shi sa ta shiga bokaye, ta halaka da kanta, ta yi zina, ta yi shirka, ta birne birne makabarta. Duk wannan tana so ta kwaci kanta wasiyan da aka mata farko, tsofaffin da suka mata farko, abin da aka mata. Wannan iblisanci ake yi. Kuma na sharrin da ake yin an je can kuma shi ga ango abokanan su raka a shiga wajen amarya. Lala ango baka da kyau, a cikin abokananka akwai lafiya a ciki. A tsaye amarya tana murmushi tana kallon sa. Shi soyayyan icen daren nan kage tana jin haushinka, kana taba ta tana haushi, ta kai abokinka ya fi ka. Wai ga wannan, wai kawo na fitina, kai ka shigo da katu a gidan.
Shi mijin ya sababa.
Ai yarinya kuma ba ruwanta. Da sun shiga ana wasan ya kalle ya ga ya fi ka komai, ya fi ka kyau, ya fi ka komai, shi ta kika kuma ci aure wancan. Waɗannan kai ka gyau ma kanka fitina. Kuma abin da ake so a yi rannan zaka tare da iyalinka, ya kamata a yi ƙoƙari a yi sallah raka biyu da ita. In za a raka biyun kuma zamana tana bayan ka, ba daidai ba, shi kun saya daidai ba, ba za a saya kamar namiji da mace ba. Don kun saya namiji da mace ba za ka iya sallan ba.
Gaskiya.
Ma dama kana kallon ta, alwalan kai kira goro ne, ka bar ta baya, tana baya shi a raka biyu. Sannan a kama ta nan shi a yi addu'a Allah, in baka iya rabiya ba ka ce ya Allah duk abin da ke tattare na alheri ka tabbatar mana ita, da abin ke tattare na sharri Allah ka kiyaye ni. Addu'an da ake so a yi ta kenan. Kuma da akwai madara shi kusha. Wannan shine sunna ranar da aka kawo Maryam. Ba ce a yi birne birne ba, ba ce yarinya ta kiki hada kai ba, ba ce a yi wani shirme ba. Kuma yayin saduwa ana so ka yi addu'a wanda shari'a ta. Bismillah Allahumma jannibni wa jannib shaitan ma razaqta. A yi wannan addu'a, Allah na fara da sunanka kuma ka nisance ni duk abin da shaitan da shaitan abin da duk ya zama na abin da ya zama na iblis da duk abin da zai kawo na shaitanci Allah ka nisance ni shi. Duk abin da ka ba mu arziki kuma ka nisance shaitan abin za mu samu. Wannan shi ake so walima mai kyau, a fara shiga aure na arziki da ni'ima, a fara aure na kwanci hankali, sannan dogara da Allah. Wannan shi ne abin da ya kamata. Ga kuma abin da ba za bara kyau a guje shi ranar bikin, abin da dai kyau kuma a yi shi. Amma kawaye lanaki suke kawaye kuma a neme su. Ta gani wajen raka amaryan kuma mata ba hijab ba komai, a hada su da abokan ango, ba mu haramen su ba ne. A nan kuma shayi barnan da shara bai dace ba. Saboda shan kiyaye waɗannan dokokin shi rayuwa mu izma rayuwa mai albarka. Allah ya sa mu dace.
Amin, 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 amin. Akramakumullah. Allah da ya saka da alheri. Akramakumullah, daga cikin abubuwan da suke faruwa wannan daren, domin akwai irin wannan ma, akwai kisa da ya taba afkuwa akan har ya zama to dalilin rabon auren ma. Shine wannan daren farkon, so mazan yanzu ko in ce saura daga cikin sun saba ka sai su ka abinci, wani kaji, wani nama, wani madara A ranar haɗuwa.
Ranar haduwan.
To dalilin rashin kawo wannan ya zama to aka samu matsala.
Allah mala.
Eh, to sai zama to ita amaryar ta nuna cewa kamar ya zama to mutum ne mai rowa kenan. Abinda ma zai kawo daren farko ma dan a ce a more shi baya da shi kenan, abin da zai zo gaba sai ya fi haka. Ita za ta koma gidan iyayenta.
Ni ma na tuna wannan. Yanzu nama ake kawowa.
Naman kaji da sauransu.
In bai kawo ba.
Ai akwai kisan da ya taba afkuwa akan rashin kawowa, sai aka wasafa shi cewa to wannan fa abin.
Ni ma taɓa kawo wannan irin magana zan tuna. Yani yarinyan ta kishi na tambaya ce ni na kuka ma ina ta cin kazansa. Bai ma damu bai bar mun ba. Ni ma na ji wannan. Da an rabu wuri aka rabu na zo na tambaya shi tana gaya min cewa kuka nake daren na saboda bai ba na son sa. Kuma ya so kazan maimako ina kuka ya lalashe ni shi ya ci kazan baki ya bani.
A shi ya canya abinsa.
Shi ya cinye kayansa.
To shine nake tambaya akramakumullah, kamar wannan yin haka kawo abinci a wannan daren sunna ce ko dai kyautatawa ne na
Kyautatawa na, amma kuma abin da ya zo har yanzu ana sake aure me amfanin sa? Kai. Amma shaitan da aiki yake.
In Allah ya sauke.
Amin, amin, amin. Ya kan kula kun ka bayani dangane da irin wasiyu da su sauran iyaye suke ma yaransu. To shin za mu ce dukkan wasiyan da ake musu ne ba kyau, ko akwai wasiyun da ya kamata ita amarya?
Ai mun fada cewa ga abin da sahabai suke yi a karon kallai na kake ne. Wasiya na cewa ta je ta yi hankuri, ta yarda da abin da Allah ya kaddara masu, ta so mijinta, ita ce da gidan, a jannanta ne duniya, a jannanta ne lahira. Ita ce gidan, ita ce sarauniyar gidan. Dukiyar mijin annunta yake, gidan ita za ta haifa, ‘ya'yan mijin nata ne, ita za ta ci gadon ‘ya'yan, dukiyar ‘ya'yan nata ne, dukiyar mijin nata ne. Ta yadda duk abin da Allah ya kaddara mata, gidan baki ɗaya ita ce komanda. Ta daina adawa da mijin, ta daina kiyaye da mijin, ta daina camfi da mijin, ta daina rigiman da mijin, ta daina abin nan kutufo da mijin. In ta yi biyayya da mijin ibada ce, kuma ta ba da haɗin kai da mijin. Don wata ta tafi nasiyan za ka yi sati ta ki ba da haɗin kai da mijin.
Ta yi sati a gida?
Eh, ana an ta ki mijin. Shi miji ya sha wahala. An ce kare ba da haɗin kai don ta zama mai tsada. Duk irin waɗannan iblisai ne, shayatin ins ne suke lalace ma 'ya'yan mata mutane. Mace a jannanta shine gidan mijinta, don aure dindindin a jini mu, a rayu a nan duniya, a rayu a lahira. To amma mu yanzu kowa ya wuya ke zaune. Mace ta gan ta kumbura, in kana gan ta fita gidan ba za ta amfana ba. Shi tana jira mijinta lahira za a raba su tun da bashi da kirki, tana ce Allah ya isa a jira lahira, ba ta sai ta ne za a kama ta lahira. To haka ke zaune, in ta gan ta kyankyasa ya kuma ta fita ba za ta samu auren ba, shi ta ce Allah ya isa.
Subhanallah.
Tana jira Allah ya kama miji a lahira a canja mata wani miji. Darura yake sa auren na aure ya kai haka yanzu kasa Hausa. Ana zama bisa darura.
Subhanallah.
Shi sa ana firci mace ba yaya ba ai ba zan zauna ba. Ma'ana auren albarka, aure da soyayya da ƙauna duk ya tafi. Yayan ake ai aure ne yasa aka samu yaya.
Ai.
Aure ne yasa aka samu yaya. Ni na zauna kan yayana ne. In ka ga mace ta fara yanzu to an gama da kai. An samu dama maza kashe ka.
To Allah ya sauke.
An gama da kai saboda yayan ake zaune. Soyayyan babu, to sai ma babu, rahaman babu. To wannan ba daidai ba ne jama'a. Ba daidai ba ne.
To haka muku wallahi wasiya kun yi magana akan wasiyun da ake ma mata, to su mazan ba a musu wasiya, matan ne kawai ake ma wasiya.
Wayo Allah na su ne kamata ma. Su ya kamata.
To sai muna ga kuma al'adar malam Bahaushe da wuya ka samu namiji an zauna da shi.
Akan makalla namiji ya kamata ma gaya masa hankali kuma wurin ibada ne. Katu a gaya masa dukan mata ba gairi ba dalili ba tausayi da ruwan tsiya da kasanta da rashin hankali da wauta. Ba ku yan hanka ba ne.
Ƙwarai.
Ba ku yan hanka ba ne. Bal mace ita ce mutuncinka.
Ƙwarai.
Gidanka ba yadda za ka samu mutunci a duniya sai kana da mace. Kuma ya zama ka tausaya mata, ka kyauta mata, ka masa kyakkyawan zato. Ita za ta kare mutuncinka da fada barna da haram da zinace-zinace da luwati. Ita za ta kare, ita ta maka ta ma haihuwa. Ka samu 'ya'yan da an birne ka cikin kabar su maka addu'a.
Ƙwarai.
Ita za ta yi maka wannan hidima. Ita za ta sa duk sha'awanka ka biya ba tare da an shiga baraki ba, an shiga sabon gari ba.
Ƙwarai.
To ashe ta ce kariyanka bayan kariyan Allah nan duniya da mutuncinka.
Ƙwarai.
To don me za ka ringa dukanta? Don me za ka ringa zaginta da babanta? Don me za ka ringa takata? Don me za ka ringa bakanta mata? A kan me? A sa kato a gaba masa wannan wazi dan banza.
Ƙwarai.
Fahimci cewa auren ba wasa ba ne.
Ƙwarai.
Uwansa ma nan haka, uwansa ma ta ji ta aure. Saboda ka kare gan babansa yana dukan mace ko yana ƙirga ma matansa a shana, shi kuma ya fara kirgawa. Ka san wasu a shana ma suke ƙirga ma matansu sau da ruwan tsiya da rashin hankali.
Subhanallah.
Ai saurayi shi kamata ma masa bita a nuna cewa duk mutuncinsa shine aure.
Ƙwarai.
Ba a gan ko masu kuɗi man ba su da aure ba a ɗauke su komai ba. Duk inda mutum ya kai a ci bashi da aure, wa yake mutunta shi?
Gaskiya da wuya.
Wannan shine rayuwa. Saboda su ne kamata bita mai kamata a ringa ma maza bita.
Allah ya samu dace.
Amin, amin, akramakumullah. Mun gode ƙwarai dangane da wannan bayanan da kuka yi mana da kuma tunatarwa. Da fata Allah subhanahu wataala ya sanya lada wannan a cikin mizanin ku na ayyukan lada. Kuma ana nuna mana lokaci ya za mu dakata a nan sai zuwa zama na gaba insha Allah. Ai uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ana nuna mana lokaci yayi, za mu dakata a nan sai zuwa zaman mu na gaba da malam. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu ji, mu ɗauka, mu yi aiki. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa kan malam da alkhairi dangane da wannan bayanan da yake muna. Anan za mu dakata sai zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.